Masoyan Zainab mai agogo kuna ina. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kishin Mata wallafar Hafsat Hafnan. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce da sauri Baɗa ta waigo tare da sauke kallonta a kan Gidaɗo. Shi kuwa ya ce, "Kar ku sake ku ce za ku yi tunanin guduwa, kin ji na ce wallahi duk inda kuka shiga sai na nemo ku. Sauran abin da zan yi muku kuma ba sai na faɗa miki ba. Don haka ki ce masa idan yana son ci gaba da ganin kansa a raye, to tun daga gate ya soma tsallan kwaɗo har zuwa inda nake, ba sai na bashi umarni ba. Da fatan dai kin ji abin da na ce ko?" Da sauri Baɗo ta ɗaga kai cike da tsoro ta ce, "Na ji dukkan abin da ka ce, ba sai ka kira shi ba." Ta fice da sauri, shi kuma ya fashe da dariyar mugunta ya ce, "Sai na ci ubanku dukkaninku a yau ɗin nan, 'yan iska kawai." Ya ja tsaki tare da duba yadda babbar yatsar kafar damarsa ta ɗan kumbura sakamakon bigewar da ya yi. To a nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. A babban falon kowace ta samu gu ta zauna. Hafsat sai ruwan bala'i take ta zuba wa Jamila, ita kuwa Jamilar ta ba wa banza ajiyarta don ba ta da lokacinta, ta baɗa take, sosai yarinyar ke ba ta tausayi, sannan kuma ta rasa me yasa Gidaɗo ke azabtar da ita haka, don kallo ɗaya za ka yi wa ƙwayar idanuwansa ka hango tsantsar tsanar da yake yi mata. Jamila dai da ta ga cin fuskar Hafsa na neman yin yawa, don haka ta dube ta fuska a haɗe ta ce, "Wato ke Hafsa, na lura idan ba a ciki da wuta-wuta ba to tabbas ba za ki ɗaga mutum ƙafa ba. Da kike gani na ɗinnan, billahi lazimu na fi ki ɗanyen kai, kawai ƙyale ki nake yi don a zauna lafiya, amma na lura kin fi son a dinga tashin hankali. Allah Hafsa, ki bi na a sannu, don wallahi na san komai a kanki, ina da labarin irin ababen ashen da kika dinga aikatawa a gari kafin ki auri mijina." Gaban Hafsa ne ya yi wani irin mummunan faɗuwa, cike da fargaba ta ce, "Me kike nufi? Wani abin ashen na aikata kafin na auri Suleiman?" Wani wawan kallo Jamila ta watsa mata ta ce, "Biye-biyen maza mana," ta furta tare da kashe mata ido guda. Cikin tashin hankali Hafsa ta kai hannu ta buga ƙirji take faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Hafsat? Wallahi ƙarya kike yi, ina kika samu wannan ƙagaggen labarin?" "Awu, ƙarya ma nake yi, to bari shi Gidaɗon ya shigo za ki yi bayani da bakinki bayan na haɗa miki bam." Wani yawun tashin hankali Hafsa ta haɗiye, sannan ta tashi da sauri zuwa inda Jamilan ke zaune. Ita ma ta zauna kusa da ita, sannan ta sassauta muryarta tana faɗin, "Jamila, dan girman Allah na roƙe ki ki rufa min asiri, kar ki bari aure na ya mutu please. Wallahi ina tsananin son Gidaɗo. Daga yau na ɗaukar miki alƙawari insha Allah ko kallon banza ba zan sake yi miki ba. Idan har za ki riƙe min amana ki binne sirri na a cikin zuciyarki." Sai Jamilar ta ji duk ta bata tausayi, saboda ko kaɗan ba ta yi zaton za ta yi laushi haka lokaci guda ba. Tagwayen ajiyar zuciya ta saukar sannan ta ce, "Ni fa da kike gani na ɗin nan ba ni da matsala. Idan har za ki bi ni a sannu mu zauna lafiya. To wallahi tallahi ba Gidaɗo kaɗai ba ma babu wanda zai ji wannan batun, amma idan kika ci gaba da rawar kai to zan fasa kwan ne. Don haka tun wuri idan za ki canja taku gara ki canja, kar ki ce ban gaya miki ba ehe." Sanyayyar ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Shikenan, na gode, kuma insha Allahu zan kiyaye." Murmushi Jamila ta yi sannan ta ce, "Good. Yanzu dai ki tashi ki je ki yi wanka, don amarya da gayu aka santa, ba wai ta zauna haka nan da tsamin jiki ba." Sosai kalaman nata suka soya ran Hafsa, amma sai ta dake bata nuna ba ta ce, "Haka ne, bari na je to na yi, na gode da tunatarwa." Ta miƙe tana sake duban yadda Jamilar ta ci kwalliya cikin atamfar Holland, kai ka ce ita ce ma amaryar ba ita ba, tuni ta ji wani irin kishin ta ya tarnike zuciyarta. Jamila ta bi ta da kallo har ta shige ɓangarenta, sannan ta saukar da wawan ajiyar zuciya tana faɗin, "Ya salam, Suleiman, me ka ɗauko wa kanka ne haka? Macen da ake ta ikirarin ta iya kisa da kisisinar kenan? Ikon Allah. Ramla, tun ba kai ko'ina ba, gashi har Hafsan ta soma ba da ke, tabɗi, amma a gaskiya an ji kunya wallahi, tur Allah ya sawwaƙa, kayan tsami kawai, mace duk ba kan gado?"
Ta yi da maganarta tare da miƙewa ta shiga ɓangarenta don nema musu abin da za su ci, tunda Gidaɗo ya saba ɗaya musu asarar breakfast. A kicin ta jingina da ƙofa tana dube-dube don ta ma rasa abin da za ta girka musu mai sauƙi. Gashi kuma gogon nasu akwai son karyawa da snacks. Hakan yasa ba tare da wani bata lokaci ba ta auno fulawa don ta haɗa musu sausage rolls. Ita nan a ganin ta zai fi sauƙi. Ruwan shayi ta soma azawa a wuta. Baɗo na fita ta samu Kasim jingina jikin mota dan ya gaji da jiranta, shine ya fito waje. A da yana shirin zuwa kwankwasa ƙofar gidan ne, sai ganin ta yi ta fito hankali a tashe tana kuka sosai. A ruɗe ya ce, "Ke, menene ya same ki kike kuka? Sannan kuma ya aka yi na ga kayanki ya ɓaci da mai?" Ya yi tambayar cike da mamaki. A maimakon ta bashi amsa, sai kawai ta sake rushewa da kuka tana faɗin, "Ya ce ka shigo." Gabansa ne ya ji yayi wani irin bugawa. Cikin tashin hankali ya ce, "Ke, waye ya ce na shigo? Shiwa? Dalla ki zo mu wuce, ni na gaji da ganin kaina a ƙofar gidan mahaukacin nan." Ya sa hannu yana ƙoƙarin buɗe murfin motar, zuciyarsa na faman bugawa don tsabar tsoro. Ya san tabbas idan ya shiga gidan abin ba zai masa kyau ba. Shi wallahi ya ma rasa wai wani irin mutum ne Gidaɗo. Wallahi da a ce aikin soja yake yi da ya fi matching da shi. Haba, mutum ya biya takun rayuwarsa sai ka ce a kansa ne aka soma neman 'yan mata. Baɗace ta katse masa gajeriyar hirarsa da zuciyarsa ta ce, "Don Allah Hamma Kasim, kar ka yi masa taurin kai, ka zo mu koma tare. Wallahi duk wani kalma da ya fito daga bakinsa Allah har zuciyarsa ne. Ya ce idan muka gudu to kuwa haɗuwar mu da shi nan gaba ba zai yi kyau ba." A zuciya ya yi saurin taron numfashinta ya ce, "Sai me? Allah ya tsare ni da shi, kin ga ni na tafi tunda na ga ke tsoro ba zai bar ki ki tsere ba. Ki koma ya ci zalinki ke kaɗai, amma ban da Kasumu. Idan na je gida zan ce musu kin ce za ki dawo zuwa yamma." Bai jira ya ji cewar ta ba ya fada cikin mota tare da bata key ya yi gaba a tsiyace. Sai da ta ga ɓacewar motar sannan ta ja jiki ta koma ciki, tsoro falaranta. Idanuwansa a kanta a sa'ilin da ta kutsa kai cikin gidan, sai warga mata wani mayataccen kallo yake yi, wanda hakan ya daɗa tsananta faɗuwar gabanta. Tun kafin ta ƙaraso cikin hargowa ya ce, "Ina ɗan iskan yake?" Rintsa ido ta yi ta ce, "Ai ya wuce." "What? Ya wuce kika ce?" Ya tambaya cike da mamaki. Ɗaga masa kai ta yi alamun tabbatarwa. Yana sakin murmushin mugunta ya ce, "Good, ina son haka, mutum mai taurin kai ba. Babu damuwa, zan nuna masa cewa ni da kai biyu aka haife ni. Ki gode wa Allah ke ya kuɓutar da ke, don wallahi da a ce kin bi shi da punishment ɗinki sai ya fi tsanani. Maza ki wuce ciki mu je ki yi mana girki." Ya faɗa yana nuna mata hanya da ‘yar yatsa. Da sauri ta shige a tsorace. Kicin ɗin Jamilar ya kai ta, a can ya ganta tana shirin soma kwaɓa fulawa. Wani gigitacciyar tsawa ya doka mata wanda ya tsorata ta. Sannan ya ce, "Hati, me kike shirin yi ne?" Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Kai sahibi, wallahi ni har ka tsorata ni, me zan yi in ba haɗa breakfast ba? Ko muna da wani abin da za mu ci ne a ajiye?" Ya ce da ita, "Bayan kin ji na ce yarinyar nan za ta yi mana girki, amma don neman magana shine kika yi saurin shigowa kicin ko? To tashi ki fita ki bar mata kicin ɗin. Kin ji na ce wallahi yau da girkin Mubina za mu fara karyawa." Jamila na ƙoƙarin yin magana yayi saurin saka hannunta a labbanta yana faɗin, "Ki yi min shiru kawai, ki ba abin da na ce." Haka dai Jamila ta tsame hannuwanta ta fice cike da tausayin Baɗo. Ya dube ta ya ce, "Na baki awa 1 ki gama komai, idan ba haka ba jikinki zai yi tsami." Har ya juya zai fita sai ya ji ta ce, "Ban san inda kayan haɗin suke ba." Ta faɗa tana matsar ƙwalla. Zuwa ya turo Jamila ya ce ta je ta nuna mata inda abubuwa suke, sannan kuma ta taimake ta don kar su ci jagwalgwalo. Sosai Jamila ta ji daɗi da ya ce ta taimake ta. Ya shiga ɗakinta don wanka, ita kuma ta je don ta taimaka mata. Ran Baɗo fari ƙal ganin Anta Jamila na taimakonta. Bayan ya fito a wanka sai ya kira can gida ya faɗa musu cewa zai dawo da Baɗo anjima, ta tsaya ne ta taya Hafsa aiki. Awa 1 da rabi suka ɗauka sannan suka kammala, kuma sun ji daɗin abincin sosai. Da yake Jamilar ma ƙarshe ce wajen iya girki, Hafsa an ciyo gayo tamkar za ta je gasar kyau. Wani shishshige masa take yi don Jamila ta ji haushi, da ƙyar ya bar Baɗo ta zauna a cikinsu don cin abincin, wanda sai da Jamila ta yi da gaske kafin ya ƙyale ta. Lokaci zuwa lokaci yake jifanta da harara idan suka haɗa ido. Sai misalin ƙarfe 11:30 ya mai da ita gida, don a yau ne iyayenta za su koma Kano su ƙyale ta ta yi hutu a nan. Ko da suka koma gida ko kaɗan bata nuna musu komai ba, yana ajiye ta ya juya ya koma bayan ya nemi Kasim amma bai gan shi ba. Ya ce ai za su haɗu wata rana. A wajen Yumma Baɗo za ta tsaya har ta ƙare hutunta.
Azima, kina ji na ko? Wallahi idan har ni na haife ki, to sai kin bar gidan Mustapha a wannan karan. Haka kurin kin je kin aure dangin mayu ba haihuwa ba komai, dubi duk sauran 'yan uwansa ma da suka yi auren ba haihuwa suke yi ba. To waye sani ma ko mahaifiyarsu ce ke lashe 'ya'yan a ciki. Cikin muryar kuka Azima ta ce, "Haba Umma, ki ji tsoron Allah, wannan wace irin magana ce kike yi ne haka? Zato fa zunubi ne, sannan kuma ni na bar wa Allah komai, don haihuwar a wajensa take. Idan ya so ya ba da, idan kuma ya so sai ya ki azartawa. Please Umma, kar ku raba ni da mijina, wallahi ina son sa sosai." Ta yi da maganar ta tare da barkewa da sabon kuka mai tsimarai. A zuciya Umma ta doka mata tsawa da cewa, "Dalla gafara can, sha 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 wacce bata san inda ke mata ciwo ba. To saurare ni ki ji, Mustapha na dawowa. Ko baki kira kin sanar mana batun dawowar tasa ba, to fa za mu sani don shigowarsa gari da fitarsa ba ɓoyayyen abu bane. Insha Allahu za mu zo mu tafi da ke tare da takardar sakinki. Azima, ya zama dole ki bar gidan Mustapha, ga ƙannanki nan mata duk sun hayayyafa, amma ke har yanzu shiru, waye sani ma ko da akwai mahaifa a jikin naki, kila hatta shi ɗin an raba ki da shi." Azima ta yi saurin yanke kiran don ba za ta iya ci gaba da sauraron baƙaƙen maganganun da mahaifiyarta take gaya mata ba. Ta da kai da gwiwa tana rabza kuka tamkar ranta zai fita. Kusan watanni 2 kenan da iyayenta suka soma matsa mata lamba akan ta bar gidan Mustapha, amma ta ƙi don tana masifar son mijinta, kuma ta ƙi gaya wa kowa wannan buƙatar ta iyayenta, hatta shi kansa mijin nata ba ta faɗa masa ba. Mustapha ba mazauni ba ne, shi ɗin SS ne na gwamnan jihar Kaduna, don haka bai cika zama ba, kullum suna kan tafiye-tafiye. Yanzu haka ma baya garin aka yi bikin ɗan uwan nasa. Sake barkewa ta yi da kuka tana faɗin, "Babu shawarar wanda zan nema don kowa cewa zai yi na bi umarnin iyayena, kuma ina son mijina, ba zan iya rabuwa da shi ba. Kasim, na san za ka taimaka min a matsayinka na jinin Mustapha. Tabbas kai kaɗai ne kawai za ka iya bani haɗin kai a cikin zuri'arku." Wani sabon kukan ne ya ci ƙarfinta, da ƙyar ta ɗaga hannu sama ta ce, "Ya Allah, ka dube ni da idon rahama, ka kawo min mafita da gaggawa gudun kar na afka cikin saɓanka." Tana cikin wannan halin ne sai ga kiran Mustapha ya shigo wayarta. Bayan sun gaisa ya ji muryarta wani iri kamar tana cikin damuwa. Ya ce, "Habibati, ya na ji muryarki kamar kin sha kuka, menene ya faru?" Saurin waskewa ta yi tare da ƙago dariyar dole. Ta ce masa, "Wallahi babu komai hubbina, kawai kewarka nake ji." Cikin tausayinta ya ce, "Kar ki damu, nan da sati mai zuwa war haka ina tare da matata." Ta saki murmushin ƙarfin hali, ya ce da ita, "Ina Zobu take ne?" Ta ce, "Ɗazu Umma ta yi kiranta ta tafi gida, amma za ta dawo anjima." Yana tambaya ne akan ƙanwarta ta uku wacce takan zo ta taya ta zama idan baya gari. Bayan sati ɗaya tuni su Gidaɗo aka angwance, duk da cewa ba wai ya ji daɗin yadda ya samu Hafsan ba ne, amma dai kawai ya basar don a zauna lafiya. Wani tafiyar gaggawa ne ya same shi daga hukumarsu, za a je wani taro ne na 'yan sanda a garin Lagos, kuma shi ne zai jagoranci yankinsu. Ana yi gobe zai tafi, ya haɗa kan matansa ya yi musu faɗa sosai akan baya so ya dawo ya ji an ce masa kaza da kaza a kansu. Duk suka ɗaukar masa alƙawarin zama lafiya. Ya ce kowace tana iya kawo wata a cikin danginsu ta taya ta zama idan har ba za ta iya zaman ɓangaren ta ita kaɗai ba. Hafsa ta ce za ta kirawo Nabila ƙanwarta, Jamila kuwa ta ce baɗa take son a ɗauko mata. Cike da mamaki ya kalle ta ya ce, "Ki rasa wacce za ki ce a ɗauko miki sai Mubina?" Ta ce, "Please kar ka ce a'a sahibina, ina son yarinyar sosai." Ganin yadda ta mararece ya sa ya yi na'am da buƙatar ta kai tsaye, tun da dai ko babu komai ta fiye masa Hafsa wacce ta nuna son kai ta zaɓi nata jinin, ita kuwa Jamila ta yi masa kara ta hanyar zaɓar wani nasa. Ya ce da ita zai je ya ɗauko ta da safe tunda tafiyar ta yamma za su yi. Bayan ya je gidan nasu, kansa akan cinyar Yamma, ya ce da ita, "Don Allah ki dan mana aran yar wajen ki mana, Jamila ce ke son ta zo ta taya ta zama kafin na dawo." Ƙoƙarin daga kansa ta yi tana faɗin, "Dalla ni ɗaga ni, tunda kai baka san ka girma ba. Wallahi ko Ramla dai da take auta ba ta yin shirman da kake yi." Ta yi da maganar tana mai zuba masa hararar wasa. Murmusawa ya ɗanyi ya ce, "Yamma kenan, ni a bar wannan batun, dan ke kanki kin san in dai akan kwanciya saman cinyar mahaifiyata ne, to fa ba zan taɓa girma ba. Ni dai ke nake sauraro, shin za ki yi mana aron nata? Ni duk ka bi ka cika min kunne da zancen aro, wai wace ce kake son a maka aron nata ne?"
Idansa cikin nata ya ce, "Baɗa kuke ce mata ko? To ita nake nufi." Girgiza masa kai ta shiga yi tana faɗin, "Gaskiya ba zai yiwu ba, salon ka je ka dinga cin zalin yarinya, tunda dai na lura kai ɗabi'ar ka kenan san mugunta. To bar ka ji, ko Ramlar ma babu inda za ta je balle wata Baɗo." Ramla ta ba wa Baɗo shekaru 2. Ramla tana da shekaru 19 yanzu haka, tana shirin shiga SS3 ne, a yayin da Baɗo take da 17, ita kuma SS2 za ta shiga. Ya ce, "Haba Yumma, ni babu wata muguntar da nake da shi, ni idan baka shiga gona ta ba, to babu yadda za a yi na shige ka da bugu haka kawai. Ki ma kira ki tambaye ta ki ji, ni ko kallon banza bai taba shiga tsakanina da ita ba. Ballanta na faɗa har a kai ga batun duka. Yumma, in banda abinki ma, ni ina ma aka ganna a gida bayan tafiya na ce miki zan yi, kuma za mu kai sati guda a can, don Allah ki mana aranta." Ya ƙarshe maganar tare da shimfiɗa mata fuskar tausayi. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Gidaɗo, in banda neman magana irin naka, ina ce ba ga 'yar uwarta Hafsa ba, shin bata ishe ta zama ba ne sai ka ɗauki wata Baɗo?" Ya ce, "Haba Yummi na, ki fahimce ni mana. Kowace da ɓangarenta, kuma ke ma kin san babu wacce za ta rufe ɓangarenta ta ce za ta tare a na ɗayan. Hafsa ma an jima ƙanwarta Nabila za ta zo mata, Jamila kuma ta nemi alfarma ɗauko mata Baɗo." Tagwayen ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "To shikenan, aini ba ni da matsala idan yarinya ta amince. Ka je ka kirawo min ita in ji ta bakinta, kuma gaskiya babu zancen matsi, idan ta nuna ba ta ra'ayin zuwa dole ne a ƙyale ta." Kwafa ya yi a ransa ya ce, "Ita ta ma isa ba sai in ci ubanta ba." A zahiri kuwa cewa ya yi, "To shi kenan," ya miƙe ya bar ɗakin nata. A can falo ya same ta ita da Ramla suna kallon wani Nigerian film na soyayya suna tikar dariya. Dariya take kyakyatawa mai ban sha'awa. Babu wacce ta san da zuwansa sai gani suka yi an kashe tivin. Tun kafin ya waigo gare su sun riga da sun san kowane ne. Hakan ya sa tsoro ya cika zukatansu da yake ba su san da zuwansa ba. A lokacin da ya shigo suna kicin ne suna dafa indomi, to kai tsaye ya wuce ɗakin Yummar tasu. Ramla ce ta yi saurin zamowa daga kan kujera tsorace, sanin da ta yi na cewa ya hana ta kallace-kallacen Nigerian films. "Hamma, sanda zuwa, ina wuni?" Ramla ta faɗa cike da rawar murya, ita ma Baɗan ta yi kamar yadda ta ga 'yar uwar tata ta yi, amma sai bai amsa musu ba. Illa faɗa da ya rufe su da shi, musamman ma Ramla, ya ce, "Wai ashe ba na hana ki kallon Nigerian films a cikin gidan nan ba? Kina so ki ga ɓacin raina ko? Me kuke tsinta ne a cikin banda iskancin da ake koyar da ku? Wannan ya kasance na ƙarshe, idan na ƙara kama ku kuna kallon irin wannan banzayen fina-finan, na rantse da Allah sai na farfasa jikinku da rodi." Ya ƙarshe maganar cike da tabbatarwa, jikin kowace sai ɓare yake yi, suka shiga bashi haƙuri. Ya kalli Baɗo cike da tsanarta ya ce, "Stupid girl, tashi ki je ki tsinto kayanki kala biyar ki biyo ni zuwa gidana." Tana jin abin da ya faɗa ta fashe da kukan tausayin kanta. A tsorace ta ce, "Hamma, don Allah na haɗa ka da girman Allah, ka yi haƙuri ba zan sake ba, kar ka kai ni wajen Chief please." Habawa, me Ramla za ta yi in ba dariya ba? Da yake kowa ya san Chief ɗin Gidaɗo a cikin duka karnukansa ukun, sai dai ita Ramla mamaki take yadda aka yi har Baɗo ta san da wannan karen bayan ba a garin take da zama ba. Ko da yake ai an aike ta gidan last week, don haka watakila a ranar ne ta gan shi. Yamma ce ta fito a ruɗe jin kukan Baɗo, ta ce, "A'a, ya haka, me aka yi mata ne? Gidaɗo, me ka yi mata? Don na san zalunta kaci, to babu inda za ta je, dama ni raina baya so." Ramla ce ta bata labarin abin da ya faru, don shi takaici ma ya hana shi yin magana. Bayan ta gama, Yummar ta rufe ta da faɗa ta ce, "Ke ma dai Ramla ba kya jin magana. Ni kaina na ce miki ba na son kuna kallace-kallacen banzan nan, amma kin ki ki daina da kike ɗin fitsararriya ce. Allah ya sa in sake ganin ku kuna kallon, ni da kaina zan haɗa ku da shi ya ci uban ku duka." Ta kalli Baɗo da kanta ke sunkuye ta ce, "Ke Baɗo, shiga ciki ki kwaso kayanki ko da kala uku ne ki zo ki bi shi. Tafiya zai yi, shine antinku Jamila ta buƙaci ki je ki taya ta zama." A tsorace ta kalle shi sai ta ga ya aika mata da harara mai ɗauke da saƙon azabtarwa idan har ta sake ta ce a'a. Babu shiri ta ce da Yumma to, sanin ta nufi ɗaki tana rera kuka a hankali har ta har haɗo kayan nata a wata ƙaramar jaka. Akan hanya ya tsayar da motar, ganin har a lokacin kuka take rerawa cikin ƙaramin sauti. Ya doka mata tsawa ya ce, "Wai zaki rufe wa mutane baki ne ko sai jikinki ya gaya miki?" Da sauri ta sa hannu ta toshe bakinta, ya ja tsaki ya ce, "Shegiya yar iska kawai, na san a kallace-kallacen ne kika koyi iskancin ai. In sake gani kina wannan kallon sai na sa wuƙa na yanka ki, kuma babu tantama kin san zan iya ai."
Ita dai sai haƙuri take bashi. Ya sake cewa, kuma idan kika sake na dawo na ji an ce kin wa ɗaya daga cikin mataye na rashin kunya, to Allah a ranar sai Cif ya samu nama. Kin ga dai wancan lokacin na ƙyale ki kin tafi free ko? To wannan karan idan kika sake na dawo na ji wani abu a kanki, billahi azimu babu zancen ɗaga ƙafa. Da fatan kin ji abin da na faɗa ko? Ta ce masa na ji, kuma insha Allahu zan kiyaye. Ta ba shi amsa a cikin sanyin murya mai cike da tsoronsa. Amsawa yayi da good, sannan ya ja motar. Sosai Jamila ta yi murna da zuwan Baɗo, kuma ita ma Baɗon ta ɗan saki jiki da ita, da ke dama can sosai take ƙaunar matar. Sun cimma har Nabila ƙanwar Hafsa ta iso, sai wani gani gani take wa Jamila. Ita kam Jamilar ta bawa banza ajiyar ta ne. Don koyar ta ma bata ishe ta kallo ba, balle ita 'yar tsugudidi da ita. Sai bayan ƙarfe 2 sannan Suleiman Alasan Gidado ya fito cikin shirin tafiya, sanye yake cikin kakinsa na 'yan sanda, wanda ya yi matuƙar zauna masa a jiki tamkar dan shi aka yi kayan. Ya sake haɗa kan matayensa, ya yi musu nasiha mai ratsa jiki akan su zauna lafiya. Daga ƙarshe yaransa suka sauke shi zuwa airport, don shi kaɗai kawai ake jira. A can ya haɗu da sauran 'yan sandan waɗanda tare ne za su yi tafiyar. Isarsa ke da wuya jirgin su ya ɗaga. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ilmantarwa, wa'azantarwa, nishaɗi duka shi ma akwai. Ga shiri da Muradin Zuciya. Kar ku manta tashar Whiteblood Multimedia area yi cakwai. Ga shiri da Muradin Zuciya. A nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar Whiteblood ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.